Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Dukkansu kallon da suke ta yi, ganin yadda take tuttuƙa da kanta. Ita ko Dije ta ce, "Haba Hajiya, ni abin ranke ya daɗe a nan. Don Allah ki bari kada ki sa su yayi su zane ni." Duka fa kika ce, wane mutum? Ai babu wanda ya isa ya taɓa ki, ya kwana lafiya. Ina, ai kin fi ƙarfin kowa. Ganin yadda take yi ne yasa Dije saurin dakatar da ita ta hanyar faɗin. Waɗannan jakukkunan fa baki ya kai ne? Yusuf ne ya ce, ina fa baki. Rigiman Hajiya ce ta motsa wai. Wai ita a dole za ta koma ainihin gidanta da ta fara zama. Ki ji fa, kawai rana tsaka ta ce za ta tafi. Ai dole mu bincika kanmu domin mu san meye dalili. Don ni ba zan taɓa yadda tafi ta bar mu ba, bayan kowa a gidan nan ya saba da ita. Ai kuwa dole in tafi ko kuna so ko ba kwa so. Dama can lalura ce ta sa na zauna. Ba don komai ba sai don in dinga kula da yadda zaman ku zai dinga gudana. In sanya muku ido. Ka san ku yara farkon aure sai ana lura da ku. Don kun fiye rawan kai. Yanzu kuwa na ga kun yi hankali. Ai gara in tattara in koma inda na fi wayo ko? Haba Hajiya, gaskiya ni ban goyi bayan ki tafi ki bar ni ba. In su Anwar suka tafi school ni da wa zan dinga zama yana ɗebe min kewa. Cewar Amina. Haba ‘yar albarka, ai za ki saba da sannu kin ji? Kada ki damu, zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ina duba ku ai. Kallon ta Dije ta yi kafin ta ce, "Au, ki ce ma kin tafi baki tafi ba kenan, tunda za ki dinga zuwa." A'a, a'a, ina nufin in sun sami dama su dinga zuwa suna duba ni. Ni me zan zo na yi a gidan yara kuma? Dukkansu sai da suka yi dariya ƙasa-ƙasa. A haka suka tsinkayi muryanta tana faɗin. Ke, Amina, maza ta shi ɗora abun kari mana, kada a bar baƙuwa da yunwa. A ranta ta ce, duk da na san zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san irin abincin da ta ɗibga, ta ci na mutane, ta ci nasu na aljanu. Amma a fili ta ci gaba da cewa, ki ɗebe duk abin da ya kamata ki girka kin ji ko? Har da farfesun kajin nan duk a yi kada su lalace. To, Amina ta amsa tare da miƙewa ta nufi kicin ɗin. A ranta tana hamdala tare da godewa Khadija da ta zama silan ganin wannan rana. Domin kuwa itan ce ta zama silan ganin wannan rana a wurinta. Tana shiga ta shiga haɗa breakfast mai rai da motsi. Irin wanda ya kamata a ce wanda ya taka matsayi irin namijinta Yusuf an ci a gidansa. Tana saka da aiki DJ ta shigo da sallamanta ta ƙarasa inda take. A'a, haba ranki ya daɗe, ke da kanki a kicin kuma? Dariya DJ ta kafin ta ce, kai anti, ke ma za ki biye mahajiyar kenan. Ba dole ba irin wannan aiki da kika yi, shekara da shekaru muna nan muna zaune da ita. Yau kin sa za ta bar gidan rana tsaka. Au, to tunda ba kya so ta tafi, bari in je in ce mata dakata. Ai babu matsala. Ni na isa? Wallahi ta tafi. Na dinga zuwa ina gaishe ta. Ai ke dai Allah ya miki albarka wallahi. Kin gama mun komai. Duk da cewar uwar miji ita ma uwa ce. Amma ita ta matsalan yana gundura ta da zamanta yanzu. Kuma Allah ya kawo mafita. Ki ce wai ta zauna? Ai sai dai ki ce in shirya yin rakiya. Dariya DJ ta kafin ta ce, ai na ɗauka kin fi son ta zauna ne. Da sai in je in tashi in ce mata ta sha zamanta kawai, ta karasa magana tana dariya. Ita ma Aminan dariya ta yi. Nan DJ ta kama mata aikin. Suka gama suna ta hiran Hajiya akan abin da ya faru jiya. Yau kan gidan ko yara sun san ya canza, inda kowa ya ci ya sha cikin nishaɗi. Bayan an gama da Yusuf bisa wani yaronsa ya je can gidan ya gyara gidan Hajiya. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci aka gama gyara komai, ya kira ya sanar masa ya ce an gama. Sai da ya ɗan ƙara sayan wasu abubuwan aka ƙara ƙwanƙwashe gidan. Abinka da masu abin cikin ƙanƙanin lokaci aka gyara ko ina yayi fis. Tun da dama ba wani komai ba ne a gidan, kawai dai ƙura ce. Ko da aka tashi tafiya, Hajiya kuka ta fara yi. A ranta tana jama DJ Allah ya isa, da ta raba ta da kujerar mulkin mallakanta a gidan ɗanta, wanda ba ta tashi yin ritaya akan shi yanzu ba. Amma ko wannan, ko a cikin aljanu ta cika mara imani. Nan dai ta shiga sharɓan majinanta. Har gida aka raka ta, yayin da ita da DJ suke zaune a bayan mota. Ko motsin kirki Hajiya ta kasa yi har suka isa. San ba wani farin ciki a fuskan Hajiya, hakan yasa DJ ya rabawa ta bayanta, tarɗa mata a kunne. Na ga alama cutar sanyin nan ya kasa rabuwa da ke. Na kula ina tare da ke har yanzu. Don haka zan kawo miki magani an jima. Kuma wallahi kada ki sake in ga kafarki kwana kusa kin koma wannan gidan. Duk abin da yake buƙata ki kira ki sanar za a kawo miki. In na buƙaci ki je, zan zo cikin dare na sanar miki. Ki je, na ga yanzu kina ta kuka. Na san kukan da kike ko na miye ne, ki kiyaye. Gyaɗa kai Hajiya ta shiga yi a hankali ta ce, na ji ranki ya daɗe. Yusuf duk abin da suke yi yana lura da Jeje.
Don haka ya saki murmushi a ran shi ya ce, "Khadija, ho, duk wanda ya aure ki zai sha fama." Haka suka gama zama a gidan Hajiya. Bayan Yusuf ya kira kanwar Hajiyar akan ta zo su zauna tare. Sannan ya samu musu masu aiki da su dinga kula da gidan tare da mai gadi. Nan suka yi musu sallama bayan ya ba su kuɗi tare da sanar da su gobe zai dawo insha Allahu. Haka Hajiya tana ji tana gani suka fice, zuciyarta kamar ta fashe. Amma ba halin bayyanawa, tana tsoron mutum aljan. Yau kwanan DJ 2 a gidan Yusuf, kuma yau ne za ta koma gida. Yayin da kallo ɗaya za ka yi masu gidan zuwa yanzu ka tabbata suna cikin nutsuwa. Tunda aka yi sallar la'asar DJ ta shirya ta zo ta kame a falo. Masu gidan ne suka fito suna dariya, da alama hiransu ta musu daɗi. Ganin DJ da suka yi a zaune suka su faɗin, "A'a, ranke daɗe." Dan yanzu sunan da suke faɗa mata kenan tunda suka ji a bakin Hajiya. "Me za mu gani haka kamar an gaji da mu?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ba batun gajiya, illa dai ina son na koma ne don na yi kiro mutanen gidan." Ka ji ta, sai ka ce ba ita ce ta ce duk ɗaya ba ne ba, cewar Amina. Bar ma ta wannan, su waɗanda take cewa ta yi kewar tasu, tunda ta zo ko waya ba su mun ba, saɓanin da kullum sai mun yi waya da safe. Kin ga alama ta nuna ba su yi kewanki ba, kamar yadda kike cewa ke kin yi kewar tasu. To yaya za a yi su kira, ku ce sun yi rashin kunya, ina ga shi yasa ba su kira ba. A'a, ko dai, ko dai, ko dai me? Ko dai an gwada musu irin na Hajiya ta ne, shi yasa suka shiga taitayin su. Dariya ta yi kafin ta ce, "Ina ni ina yi wa yayuna haka. Kun gani duk ba wannan ba. Gida nake son komawa, na gama shiryawa, a zo a kai ni ko kuma in hau taxi. Rufa mana asiri, ai ba za mu yadda mu ɓata wa mumina rai ba. Haba, wane mu? Tashi ki kimtsa in maida ke salin alin. Ni na gama shiryawa, ina yara na mu yi sallama da su. Nofal na bacci, Anwar kuma yana gidan Hajiya, ko kin manta?" Oke, haka ne. To bari miƙe mu saita hanya. Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Amina ta ce ta jira ta. Ta shiga ciki, ba jimawa ta fito ɗauke da leda a hannunta. Ta damƙa wa DJ, da farko kin karɓa ta yi. Sai da Aminar ta nuna mata rashin jin daɗinta, sannan ta karɓa. Godiya ta yi har bakin mota ta raka su. Inda DJ ta kame a baya. Ba yanda ba su yi ba akan ta hau gaba, ta ce a'a, ita ta fi jin daɗin zama a baya. Dole suka haƙura suka ƙyale ta. A hanya ya tsaya ya ƙara mata siyayya, inda suka nufi gidan. Ko da suka iso yamma ta ɗanyi. Kasancewar yau weekend ne, duk ba mai zuwa aiki, ya sa mutanen gidan suka zauna a gadin. Suka zauna dukkansu suna hira ana nishaɗi. Gabansu kayan fruit ne sai lemuka da ruwan sha, inda suke ta hira ana ɓaɓɓaka dariya. Sam sun ma manta da wata wai ita DJ, tunda kowa ya warke. Hon ɗin da suka jiyo ne daga bakin gate yasa suka mai da hankalinsu wurin, inda suka ga motar Yusuf ta danno kai. Kasancewan gilashin gaban motar a buɗe yake, yasa ba su ga kowa a ciki ba, saɓanin na baya da yake a rufe. To kasancewar bayan motar a rufe yake yasa ba su ga DJ ba har Yusuf ya yi fakin. Kafin ya fito ya zagaya ya buɗe wa DJ, wanda ta kame kam sai ka ce wata hajiya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ji Nasir ya faɗa. Habib da Sajida da hankalinsu bai kai ga DJ ba suka ce, "Me ya faru kake wannan salati?" "Annoba ta dawo," cewar Yusra. Habib da ya gutsari apple kenan tsayawa yayi, shi bai haɗiye ba, shi bai fito da ita ba. Duk sun kasa motsawa. Sallamar DJ ce ta farkar da su, inda ta shiga faɗin, "Assalamu alaikum my brothers and sisters. Gaskiya na yi missing ɗinku. Duk da na ga ku kamar ba ku yi farin cikin dawowata ba. Dan na ga fiskokinku kamar wanda aka aiko wa da mutuwa. Waye isa ya ce bai farin ciki da dawowarki ba?" Cewar Nasir yana yaƙe. Ko ba haka ba ne ba? Dukkansu suka gyaɗa masa kai, amma ban da Sajida ta haɗe rai sosai. Ganin hakan da DJ ta yi ne ya saka ta ita ma ko kallonta ba ta yi ba, ta nemi wuri ta zauna. Yusuf ne ya miƙa masa hannu suka shiga gaisawa. Bayan ya samu guri ya zauna kafin ya ce, "To ga kayan aro na dawo muku da shi, kada a ce na riƙe ta." Wa ya ce ka dawo da abin da aka ara maka ɗin? Ai da nan da can ɗin duk ɗaya ne, da ka bar ta can ɗin ma ba matsala. Da sai a biyo ta da kayanta. Khadija ai ta fi ƙarfin a ba da aranta, sai dai a ba da kyautarta kawai. Cewar Habib da ya ƙarasa haɗiye apple ɗinsa a bakinsa, wanda ya ji sa kamar dutse. A'a, so kuke matanku su yanko min sammaci su ce na ɗauke masa kanwarsu, babu ruwana. Wallahi in dai mu ne baka da matsala. Ai muna da kyakkyawan fahimta da mazajenmu. Komai suka yanke ba ma musu, cewar Yusra. Au, haka ne? To tun da haka ne bari yi farin ciki. Dan na lura ba zan sha wahala ba wajen ɗauke ta gaba ɗaya ba. Cike da rashin fahimtar maganar tashi yasa Habib cewa, kamar ya gaba ɗaya kuma? Ai dole za ta yi aure ko? Ah, to idan kuma ya kasance ne zan aure ta fa. Dam ƙirjin Habib ya buga. Domin cin furucin da Yusuf ɗin yayi. Ji yayi zuciyarsa ta masa zafi. Cikin ɗan zafi ya ce, ita kuma Aminan sai ka kai ta ina? Sajida sai yanzu ta yi magana ta ce, tana nan a gidan mana.
Ka san ko maza ba kunya ne da ku ba in kun tashi ƙara aure. A'a antina, ai aure ba batun kunya, kuma kin san Amina ba ta da matsala a wannan fannin. Ba anti ba, cewa za ka yi mama. Habib ya ƙara faɗa a ɗan hasale. Kai gub ɗaiɗe da kai, ka kalli Sajida ka ce mata anti, ko kunya ba ka ji? Dariya Yusuf ya yi kafin ya ce, to banda abinka yaya, ai ko Yusra yanzu anti zan dinga kiranta, bare kuma Sajida take matar babban yaya. In ka so ka kira da baba malam karewarta ba yaya ba. Kaga bana son iskanci malam, ka bar wannan shirmin naka. Ita wannan yarinyar duka nawa take da zaka fara irin waɗannan maganganun a gabanta? So kake ta raina mutane? Dududu, me ita kanta Khadijan ta sani. A cikin satin nan za su fara zana SSCE ɗinsu. Amma kake maganan aure a gabanta? Haba malam, ai sai ka sa ta raina mutane. Duk abin nan da suke yi, ka rantse da Allah DJ ba ta wurin. Tana zaune abinta ta ɗauki lemon ɓawo tana sha. Jin sun ɗan yi shiru da diramar tasu ne, ya saka ta tunawa da wayar da Dadi ya siya mata. Wacce wayar ta so ɗaukowa a ranar da za ta tafi gidan su Yusuf ba ta samu dama ba. Don haka tana tunawa ta miƙe ta shige ciki. Ta fara tafiya ta tsinkayi muryar Yusuf yana cewa, "Kayan ki fa princess." Ba tare da ta daina tafiyan ba, kuma bata juyo ba, ta ce da shi, "Biyon da su please," ta shige ciki abinta. Girman ki ya wuce haka ai, ya faɗa yana mai ƙoƙarin barin gurin. A take suka haɗa idanu da Nasir wanda yake ɓalla masa harara. Au, to yaya laifi na yi ne? Me kuma na wannan harara haka? Ka kira ni da kowane abu ma wanda ya fi yaya ba wannan ba. Ka wani tsaya kana ta sakin magana a gaban yarinya? Salon ka sa ta raina mutane? Banda abinka me abin raini a ciki? Ai ka ra'ayi komai a gaban ku a matsayin ku na manyan yayu. Ni fa in ka ce yayan nan, ji nake kamar in kurma ihu wallahi. In banda iskanci, ina ni ina kai. Banda ma zamani da babu ruwan abota da shekaru, ai da sai in ce sai dai kai abota da kanin daɗi. Ai ba komai, ko ma sa'an daɗi ne soyayya ce ba ta tsufa. Don haka bari ku ga in tashi na bi bayan ta kan ran 'yan mata ya ɓaci. Yana gama faɗan haka ya juya ya nufi mota. Ya buɗe fito da ledan ya nufi fat ɗin Habib. Da mugun sauri Habib ya sha gaban shi ya ce, "Ina za ka malam?" Ka ci ka da wata tambaya yaya. Gurin princess mana in kai mata kayanta. Haka kawai zan barka ka shiga ciki ka same ta? A matsayinka na wanda ba muharraminta ba? Kallonsa Yusuf ya shiga ɗan murmushi kafin ya ce, "Haba yaya, kamar baka san halina ba? Wannan wani irin magana ne kake yi? Na ga fa tun kafin a yi nisa ka fara adawa. Anya kuwa za ka min jagora wurin daɗi?" Habib da inda akwai kalman da yake kona masa rai to ba ta wuce na ce masa yayin da yake yi. Don haka cikin haɗe rai ya ce, "In kana iyawa ka kawo in shigar mata da shi, kai kuma sai ka koma gida. Maza Hajiya tana can tana jiran ka. Ka san dai abin da zai biyo baya in ka daɗe." Au, ni wallahi ka ma tuna min wace ce Hajiya. Kuma ai wannan matsalan ta kau akwai labari, sai mun zauna dai. Yanzu dai bari mu yi sallama da princess tukunna. Sauran bayanin gobe na same ka a ofis. Sallama da wa? Ai wallahi in ka ƙara ganin ta to ba yau ba sai wani lokacin kuma. Dan na lura da kai nema kake ka hargitsa mata ƙwaƙwalwa da wannan surutun naka. Ta yadda zaka taɓa mata ƙwaƙwalwa ka hana ta yin karatu kwata-kwata. Ƙememe ya hana Yusuf shiga gidan, inda ƙarshe ya bashi kayan ya yi musu sallama. Wanda matan ne kawai suka amsa masa, amma mazan suka yi mishi banza. Ya shiga motarsa yana murmushi ya bar gidan. Nasir da sai yanzu ya lura da kallon da Yusra ke masa, ya sa shi cewa, "Ke kuma me haka kika tsare da idanu, kamar wacce ta warke daga cutar makanta?" Ya ja tsaki ya yi fat ɗinsu, cike da mamaki ta mara mishi baya. Haka ma Sajida da duk abin da mijinta yake tana kallon sa, har yanda ya karɓi kayan. Ko kafin ta iso inda yake har ya shige ciki, ita ma ta mara masa baya. Yana shiga ya iske DJ tana zaune tana daddanna waya cike da bacin rai ya ce, "Ke? Uban waye baki waya?" Dagowa ta ta dube shi a hankali ta mayar da kanta ga abin da take yi. Sannan ta ce mishi, "To dai yaya a dinga saita harshe in an tashi tambaya, dan ka san ni fa amsa nake bayarwa daidai da yanda mutum ya tambaye ni." Yana shirin yin magana ne Sajida ta shigo ta kafe su da idanu. Kallon da take masa ne ƙara tunzura shi ya ce, "Wato Yusuf ne ya siya miki waya ko? Ki har kin kai namiji ya baki abu ki karɓa? Nawa kike dukkanki da zaki riƙe waya yanzu? Duk iskanci da kike ina ƙyale ki ne ba dan ina tsoron ki ba. Sai dan gani da nake wannan jikin naki idan nace da keke zan babballa ki ne. Dan haka ki miƙo min wayan nan yanzu na imar masa da abansa tun kafin ranki ya ɓaci." Ko kallonsa bata yi ba ta shiga kallon wayar tata. Ta yi dialing har aka yi picking. Kafin cikin sanyin murya ta furta, "Barka da wannan lokaci mai daɗi." Shiru ta ɗanyi alamun magana daga ɗayan ɓangaren. Murmushi ta saki kafin ta ce, "Kowa lafiya, shine ma ya ce yana son magana da kai." Tana faɗan haka ta miƙa masa wayar. Cikin ɓacin rai ya ce, "Uban waye?" "Ubanka ne," ya ji an faɗa daga cikin wayar. Take ya ɗauki muryar. Cikin rawan hannu ya karɓa cikin girmamawa ya shiga da daɗin nasa. "Na ji kana tambayar uban waye ne. Shine na ce maka ubanka ne. Yanzu ka gane ni aiko?"
A a a, wallahi Daddy, ba haka ba ne ba. Ina tambayanta wanda ya siya mata waya ne. To shine ai duk a nan dai ni ne na siya mata wayar. Wallahi Habib, ka sake na ji wani abu marar daɗi ya faru game da wannan yarinyar a gidan nan, sai na saba maka. Har na ji daɗin ganin yadda kuke kula da ita, amma yanzu na lura mahaifiyanku ta fara kawo min ƙorafe-ƙorafe. Na san sai ta zuga ku kun yi abin da bai dace ba. To wallahi ku kiyaye ni, don wannan karan daga ku har ita sai na saba muku. Insha Allahu Daddy, babu abin da zai faru. Allah ya sa kuma Allah ya muku albarka. Amin. Ina ita Khadijan? Ba ta wayar. Wulla mata wayan yayi a cinyanta ta karɓa. Inda ta sa wayan a kunnenta suka gama da Daddy sannan ta kashe wayar. Hararanta Habib yayi kafin ya jefa mata ledan gurin Yusuf ya ce, "Ga kayan da kika roƙe shi nan, kuɗayayya." Kallon ledan ta yi kafin ta miƙe, ta shiga tattara abin da ya zubo a ciki. Cikin rashin damuwa da maganar shi kafin ta tattara ta ɗauka ta ce, "Ai kai ma yaya ka san ba halina ba ne ba roƙo. Don haka ka daure ka dinga min shaidan ƙwarai. Ni kun ga na yi tafiya ta, bari in je in yi waya da My Choice." Tana faɗa ta juya abinta, ta bar shi baki a sake. "My Choice?" Ya maimaita kalmar. Sajida ce ta ce, "Ni fa ban gane nufinka ba Habib, na ga duk ka wani hargitse." "Ba dole na hargitse ba, kina jin abin da wancan ɗan iskan yake cewa?" "To sai me? Ni ban ga wani abu a maganar da yayi ba. In yarinya ta ga tana son shi ba shikenan ba? Baka ji shi ma ya ce matar shi ba ta da matsala a nan ba? Ashe kima baki da hankali? Yarinya karama kamar ka dai za a yi aure? Duka duka nawa take?" Eh lalle fa karaman yarinya, amma ai duk kayan more mace yana tattare da ita. Kuma ma nawa aka yi wa aure wanda ba su kai ta ba, suka zauna har da haihuwa. Ai shi yasa kuwa suke gamuwa da yoyon fitsari. Kin gani bana son shashanci, ki ƙyale ni kawai. Dan na lura ke ma jirgi ɗaya kwaso ku. Yana faɗan haka ya shige cikin ɗakin shi ya bango ƙofa bam. Yayin da ta zauna sharaf akan kujera ta shiga tunani. Ko me hakan yake nufi? Wata zuciyanta ta saka mata mugun tunani, wata kuma ta yi mata mai kyau. Daga ƙarshe da ta ce, "Gaskiyar shi kuma fa, duka nawa yarinyar ma take da har za a yi batun soyayya. Bare ma na san Habib ɗina bai da wannan tunanin da nake masa. Kai, bari in tashi kawai in je in rarrashi abuna." Ta faɗa ta miƙe tana shigewa cikin ɗakin. Sannu a hankali rayuwa take tafiya. Yayin da su DJ suke zana jarrabawarsu cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Zamanta gidan su Habib kada ranka da ham. Babu wata sakin fiska a wurin Sajida da shi kanshi mai gidan. Har gara Nasir ma, amma ko ita Yusra wani lokacin shan magani take yi mata. Yayin da ita ko DJ ba ta kula da yadda take mata. Iyakarta in ta iski Nasir a gida su yi ta hiransu, inda zai ta tsokananta tana bashi labarin ƙauye yana dariya. Abun ma har mamaki yake bata yadda ya canza mata lokaci ɗaya. Yau ma ta fito kenan da niyyar koma fat ɗin su Habib ɗin. Inda ta jima a wurin su Yusra suna hira. Yau babu laifi ita ma Yusran ta ɗan saki jikinta inda aka ɗan yi hiran da ita. Tana shiga falon ta ji hayaniya, inda ta shiga da sallamanta. Duka juyowa suka yi suka bita da wani kallon renin hankali kafin su kwashe da dariya. Ganin yadda suke mata ya saka ta niyyar shigewa, amma sai ta tsinkayi murya tana cewa, "A, lalle su anti sun iya kiwo. Jiyan da kashi ya fara tofo da tsoka? An ji jarmiya, an nuna, an yi jazir. An baro inna a ƙauye, yanzu haka ma an manta da su. Sai irin haka ya faru an kira sunansu ake tunawa da su." Dukkansu suka sa shewa tare da faɗin, "Gaskiyar ki kuwa Kausar, faɗa mata dai." An zo zaman tsegumi da tsula tsiya. Sai shi ake ta yi a cikin gidan nan. Wallahi anti, da a ce kin faɗa mana tun wuri, da tini mun miki maganin wannan matsalar. Sajida da sai yanzu ta tanka ta ce, Ni ku bar ni dan Allah in ji da abin da yake damuna. Ku je can ku karata." Ta faɗa tare da miƙewa ta yi cikin ɗakinta. Ab, kin ga ko na faɗa muku ai har da laifin anti. Ji bayan da ta yi, ba dole yarinyar ta raina ta ba? Wallahi yau sai mun gyara miki zama. Ke, sai kin bar gidan nan wallahi. Na ce zo nan dan gidanku. DJ ta zuba musu ido ta tsaya tana nazari ta inda za ta fara. Bata gama tunani ba ta ji an janyo ta ƙi har an dangwarar da ita ta zauna. Dan uwa ke wallahi sai kin san bamu da mutunci. Ƙuri DJ ta yi musu da idanu ɗaya bayan ɗaya kafin ta ce, "To wai ku in tambaye ku, me kuke shirin yi min ne, kuma ni me na yi muku?" Au, tambaya ma kike yi? Kin ga Mimi, kawai ki kaddamar mata sai ta fahimta. Dariya da ta fara yi har da riƙe cikinta. Ganin hakan yasa dukkan su suka bi ta da kallo. Inda Kausar da yake ita ce karama ta ce, "Kuti Melisi? Au, dariya ma kike yi?" A fusace ta yau kan DJ ta shiga kai mata duka. Duk da DJ tana jin dukan amma dariya kawai take yi. Ganin hakan yasa Kausar dakatawa ta kalli Mimi ta ce, "Anya ko yarinyar tana da lafiya kuwa?" Ci gaba mana, ko har kin gaji ne, cewar DJ da har yanzu dariya take yi. Au, wato ma baki da ku ba ne shi yasa kike cewa a ci gaba, cewar Kausar. Wanda ta so ita ma ta yi kan DJ suka shiga tikarta. Masu sauraro, A ba su shawara ko kuma dai a ba su tukuna sai jikinsu ya gaya musu. Dan na ga alama ba su ji labarin har ƙarshe ba, wataƙila shi sa suka tunkari DJ. To domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.